Gangara zuwa jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma shine ya jagoranci wato sabga ta ƙaddamar da tsarin nan na ƙasa, tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar da Abdurrahman Tchiani, na sayar da wato siminti a farashi mai rahusa. Kamar yadda kuka sani, a cikin jihohi daban-daban an ƙaddamar da wannan tsari domin ba da dama ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi da su samu su yi gini da siminti, saboda al'ummar mu ta samu ta kubuce ma matsalar ambaliyar ruwa da kuma rushewar gidaje. Abokin aikinmu Abdurrahman Bukari daga Difa ɗin ya haɗa mana rahoto don jin irin yadda aka soma sayar da shi wannan simintin da sauƙi a yankin Difa.
Bayan dai jihohin Zandar, Maraɗi, Yamai, Doso, Tilaberi da Agadas, a wannan safiyar ta yau ce da Subdu 27 ga wannan watan na Septamba shekarar 2025 aka ƙaddamar da tsarin nan na sai da siminti a farashi mai rahusa da ake kira Opération Spéciale Vente de Ciment Gris 32.5. Wannan biki dai an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda albarkacin wannan biki ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
In za ku tuna, yau da shekara guda an rage kuɗin essence wannan da motoci suke sha, sukan yi amfani da shi wajen zirga-zirga. Bayan haka gwamnati ta rage kuɗin shan magani da kuɗin awo a likita. Bayan haka kwanan nan mun samu labarin ta rage kuɗin makarantu da ake biya don yara su je lakwal. Wannan duka suna cikin ƙoƙari da tsinkaye da tausayin talakawa da suka fito daga shugabanninmu, musamman ma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda shugaban ƙasa, da Prime Minister Son Excellence Ali Lamine Muhammad Zeine, wanda har kullum suna faɗi zamne, suna shurare irin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasa, irin wahalolin da jama'a suke ciki, kuma suna masu zulumi cikin tunanin yaya ne za su yi su shanyo kan wannan matsaloli. Ana cikin wannan ne bara wannan da damuna mun samu ruwa mai albarka, mun samu ruwa ba kaɗan ba, a wani wuri har ma ya yi ɓanna, saboda mutane sun rasa gidajensu, wasu har sun rasa rayukansu. To akan wannan ne suka gani kuma ya dace ya zamanto mutane sun samu isasshen simintin da zai sa su gina gidaje masu tsayawa da kansu, masu ƙwari, wanda za a guje ma irin wannan hatsarorin. Aka gani menene ya kamata a yi? Ya kamata a rage kuɗin siminti don saboda talakawa su kai ga wannan simintin. To yau alhamdulillahi, motoci wannan da suka zo, siminti an raba shi zuwa Gudumariya, Mene, Difa har zuwa Gegime. Duk waɗanda suke buƙata daidai gwargwado, daidai bukatunsu, an hudda musu wanda za su saya su ta yi amfani da shi. Muna gode ma gwamnati, muna gode ma su wannan masu hannu da shuni wanda suka taimaka don siminti wannan ya kawo gare mu, da dukkan mutanen da aka shirya wajen sai da wannan siminti su kiyaye da ƙa'idodin da aka shimfiɗa. Ta haka ne kawai wannan abu zai amfani talaka, talaka za su ci amfanin wannan abin.
Mu bayyana muku da cewa dai domin zartas da wannan tsari cikin tsanaki a nan cikin jihar Diffa, telem guda 50 ne da ɗauke da siminti mai yawan tonna 2,225 aka aiko a nan cikin jihar Diffa, wanda kuma za a rarraba kamar haka: telem 33 zuwa ga kwamitin Difa da kewaye, telem 7 zuwa ga Mai Nasarwa, telem 4 zuwa ga Gudumariya, telem 2 zuwa ga N'Gourti, sai kuma telem 2 zuwa ga Bosso da kuma telem 2 zuwa ga departamentin Gingimi.